Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So yan uwa, kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon mu na yau, zan nuna mana da zamu linking ɗin Satoshi account ɗinmu da MetaMask wallet. So kafin mu je da bidiyon, abun na farko da zan fara nuna mana a cikin wannan account na Satoshi, zan fara nuna mana payment proof na wanda na samu a cikin wannan Satoshi. Kowa ya gane cewa Satoshi fa ba abun wasa bane, number one kenan. So idan na zo na danna wurin me ɗin nan kaman haka, na zo na an na zo na shiga wurin account, na zo na shiga wannan wurin, na zo na danna kan wannan access ɗin na shiga. So da zarar na shiga kawai a nan wurin, sai in zo sai in zaɓi wurin BTC ɗin nan kamar haka. Zaran ya buɗe, za ku ga cewa gashi nan withdrawal ɗin nan fara a cikin wannan wallet na Satoshi. Za ku ga gashi nan wanda ya kai kimanin ina ga dala 17 ne na farko, gashi nan dai 0.00. So na biyu kuma na zo na withdraw, kun gani ƙarfe 7 tun ina ga 12 ga wata. So shi ma kuma gashi na withdraw ɗinsa, ina ga dala 20 da nawa ne ko 30 ne. Sannan kuma gashi nan wannan kuma ina ga 15 ga watan 5. So wanda ya withdraw ɗin wannan kuma ina ga kusan dala 60 da wani abu ne. So wannan shine withdrawal ina da na yi a cikin wannan wallet na Satoshi. So idan na zo na koma kaman haka, so da zarar na fito a nan wurin, za ku ga cewa wannan shine total Satoshi na da na tara. So wannan shine total Satoshi. So important abu da zan gaya mana game da Satoshi shine ka riƙe Satoshin ka hannu biyu, ka ci gaba da mining ɗinsa. Number one kenan. Number two kuma shine Satoshi ka samu ka yi inviting ɗin mutane aƙalla, saboda ka yi ƙarin ɗin hash naka. So game da hash, dole wannan important bayani za a yi. So amma yanzu important abin da ya kamo shine mu yi nuna yadda za a yi linking ɗin, yadda za mu yi linking ɗin Satoshi namu da kuma MetaMask wallet. So ba tare ɓata lokaci ba, kawai baran je direct na je na shiga wani wurin link. So wannan link da zan shiga shine wannan link da zan yi amfani da su ne, duk za ku same su ne a cikin Telegram channel namu. Link na farko da za mu yi amfani da shi shine scan BTC. So wannan link din zan kwafo shi, kun ga na kwafe shi direct. So da na kwafo shi kuma zan koma cikin MetaMask ina. Ka tabbatar da cewa ka yi downloading din MetaMask. So ka tabbatar da cewa kana da MetaMask wallet, shi ma na nan kamar da Trust Wallet yake ne. Kun gan shi, wannan shine MetaMask. So zan zo zan shige shi kamar haka. Da zarar na shiga cikin wannan MetaMask din, zan jira shi ya buɗe. MetaMask yana da tsaro. Kwanaki ma na yi bidiyo yadda ake yin rijistan sa. So na bidiyo ma ba su bane na nuna wasu wurare da dama ba, amma kamar yadda ake buɗe Trust Wallet haka ake buɗe shi. So shi wannan wallet din za ku same shi ne a cikin description din bidiyon nan, ko kuma cikin sauƙi ka garzaya a zuwa cikin Google Play Store naka, ka je ka yi downloading din MetaMask. So da zarar na shigo cikin MetaMask ina, abu na farko wanda zan yi shine yanzu zan danna wurin nan option din, sai na zo na can shiga wurin browser din su kamar haka. Daga na shiga cikin browser nasu kamar haka, zan yi jira shi ya loading ya buɗe. Daga zaran ya buɗe, abin da zai faru shine gashi nan za ku ga ya min Satoshi. To wannan shine blockchain na Satoshi kenan. Abin da zan yi kawai shine zan yi scroll down, zan yi scroll down har ƙasa gaba ɗaya, zan ƙurba inda abubuwan. Kun ga nan wurin, ga inda aka saka "Add Satoshi Network". So kawai zan zo zan danna kan "Add Satoshi Network" kamar haka. Idan na danna shi, zai nuno min confirmation adding. So za a yi confirmation kenan. So kun gani. So daga nan zan zo zan yi danna approve. Daga ya nuna zan danna approve. Da zarar na yi approve, sai yanzu sai in danna switch network ɗin nan, sai in danna shi kamar haka. So da zarar na danna, sun gama already ya wani successful. Yanzu mun yi adding din Satoshi, mun yi adding linking nashi da wallet namu na MetaMask. Yanzu abu na gaba da zamu yi shine, so daga zaran ya kawo mun wannan wallet na Satoshi, gashi nan BTC TV TBCX. So abin da zan yi kawai yanzu, kawai zan yi back ne, zan ƙara komawa ɗauko ɗaya link ɗin a Telegram. So ku za ku samu link naku ne a Telegram. So gashi nan zan ƙara kwafan shi haka. So wannan link ɗin zan ƙara kwafe shi. Da zarar na kwafe shi, sai in ƙara komawa cikin MetaMask ina.
Sai in zo in ƙara danna wannan option ɗin, na zo in shiga wurin browser. Da zarar na shiga wurin browser, daga ya kamo wurin browser nasu, abin da zan yi kawai, zan zo zan shiga wurin search ne kawai. Zan zo danna wurin search bar ɗin nan, sai na yi cancel, sai na yi pasting ɗin link ɗin da na kwafo. Da zarar na kwafo shi, kun gani, MetaMask ne wannan, Scantex BTCX network/pocket. Kawai sai yanzu sai in danna search. Daga zarar na danna search, abin da zai min shine, kun ga ya kawo mana wannan Satoshi Chain Pocket. So me ya kamata na yi? Abin da zan yi shine zan je zan kwafo wallet address nawa na Satoshi. So abu mai sauƙi ko sai yanzu in danna nan wurin. Daga na danna wurin, ko sai yanzu in danna kan wallet. Daga na danna wallet, sai in zo sai in shiga nan wurin, sai in shiga kan Satoshi na a wallet ina, yanzu in shiga receive, sai in zo sai in danna copy. Daga na danna copy, kawai lafiya lau, wannan aikin yayi done. Sai in koma baya, sai in zo in ƙara koma wurin browser na inda na fito, sai in shiga, sai in zo sai in yi pasting din wannan wallet address da na kwafo a nan wurin. Da zarar na kwafo a nan wurin, kun ga an rubuta min get TBCX. Kawai sai in danna get ɗin nan. Daga zarar na danna shi, zan jira shi ya generate. Kun ga nuna, kun gani, "Founded address successfully." So me ya kamata ne? Sai na ƙara komawa baya, sai in zo in shiga wurin wallet nawa. So da na zo wurin wallet nawa, zan ɗan yi refresh ɗinsa. So kun ga one satoshi ya shigo cikin wallet nawa. So wannan shine abin da za ka yi kai linking ɗin Satoshi ɗinka da kuma da MetaMask. So abu na gaba da zan ƙara yi shine zan ƙara kwafan wannan wallet address nawa. So daga zarar na kwafe shi, zan koma cikin Satoshi, zan koma Satoshi. Daga na dawo cikin Satoshi na, abin da zan yi shine zan zo wurin da suka ce mun na yi wannan adding ɗin, saboda wannan adding ɗin da zan yi shi zai su ƙara mun wani hash rate. Kun gani, "Receive 10,000 hash by participating in this testnet." So kun gani, kawai zan zo zan danna receipt ɗin nan kamar haka. Sorry, zan zo zan fara danna add wallet. So gashi nan, danna add wallet. Daga na danna add wallet, zan zo zan yi pasting ɗinsa kamar haka. Da na pasting nashi, so kun gani suna ce min wallet address da na safa ba zai canju ba har sai bayan kwana 30. So kawai na yadda, kawai sai zo na confirm. So da ranar confirm, kun gani, "Wallet address adding successfully." So kun yi, an yi adding kenan. So abin da na yi yanzu yayi. Yanzu me ya kamata yi? Kawai sai zo danna receive hash ɗin nan, wannan hash guda 10,000 da su kara min na gudun satoshi na. Sai yanzu sai in danna receive. Kun gani, please, kun gani. So da zaran ka danna receive, za ku ga suna cewa dole sai ka yi transaction. So ta za ki transaction? Yadda za ka yi transaction da wallet naka shine za ka ƙara komawa cikin MetaMask naka kamar haka. So yanzu na dawo cikin MetaMask ina. Har na dawo cikin MetaMask ina, za ku ga gashi nan yana da one satoshi a cikin wancan wallet da na adding ɗin nan. So zan zo zan danna wannan wurin. Da na zo na danna option ɗin nan, ga inda aka saka, za a ga account a nan wurin, ga dan wani dan arrow, ka zo ka danna shi. Da zaran ka danna wannan arrow din, za ga an saka "Create new account." So kana danna wannan create new account din, za su sake buɗe maka wani account ne daban. So za su ƙara maka wani generating na account daban. So kuma a cikin account da za su buɗe maka, za ka a cikin kowannen su. So abin da za ka yi shine, a cikin wannan account da suka maka generating, kun gani gashi na generate guda biyu. So yanzu ma kuma sun sake mana wani daban, kun gani. So kuma kun ga kowanne akwai satoshi a cikin su. So abin da zan yi, zo in shiga na biyun da suka min generating. Idan na shige shi kamar haka, so da zarar na shige shi, zan shigo shi, sai in zo sai in shiga, sai in kwafo wallet address ɗinsa. Da zarar na kwafo wallet address ɗin shi, so lafiya lau, sai na koma kuma. So sai na koma back, sai in ƙara komawa cikin account namu tsohon mu na da, sai in zo in ƙara danna nan wurin, sai in zo in zaɓi account na, shine number one kenan, shine na fi amfani da shi. To da na danna a nan wurin, sai in zo in shiga, saboda zan turo wasu amount ne. So wani amount ne na a cikin wancan wallet ɗin, shi yasa na kwafo wallet address ɗin. Zan zo in danna wurin send, sai in zo a nan wurin, zan zo zan yi pasting ɗin wallet address ɗin da na kwafo. Da zarar na kwafo, kun ga ya saka good. So abu na gaba, sai in zo in danna next. So da zarar na danna ne, za su gaya mun cewa shin satoshi guda nawa zan tura zuwa wancan wallet ɗin. Idan ban yi haka ba, bara a taɓa mun verify ɗin wancan linking ɗin wallet ɗin da ne ba. Sai in zo in danna misali 0.00 ran saka 3.
So wannan ne amount ɗin nake so na tura. So sai da wanda na next. So da zarar na danna next, kun ga za su nuna maka da gas fee da komai da komai. Kawai dai a cikin wannan Satoshi din, a cikin za su ɗauki balance. Kar ka damu da wannan kuɗin da za su, domin wannan Satoshi ɗin da kake turawa ba wai ainihin Satoshi bane, fake one ne. So kawai sai ka zo ka danna send. A zaran ka danna send, lafiya lau, zaka ga kawai in Allah ya da kawai sai nuna maka "transaction successful". So da zaran kun ga wannan mana "transaction confirmed successful". So yanzu ya riga da ya yi confirming. Yanzu me ya kamata na yi? Tunda na riga da na tura, ba dama bukatan wai ya zama na cewa ka tura ko ka yi amfani da wallet ɗinka ka tura. So yanzu abin da zan yi kawai shine, tunda na riga da na yi wannan abun, so sai na koma cikin kuma Satoshi na, sai in zo ni sai in danna wannan receipt din. So sai in zo in danna wannan receipt din. So da zarar na danna, so kun gani sun ce mun na riga da na yi successfully, na yi connecting din hash nawa. So yanzu haka zan dinga yi kullum. Kun gani, "successfully receive 10K hash". So inda ban yi wannan transaction din ba, ba za su bani wannan ba. Dole he kai transaction. So wannan process din da na bi, haka kowa zai bi yi transaction ɗinsa na Satoshi. So wannan shine hanyar da kowa zai yi ya bi ya yi transaction ɗinsa na Satoshi. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu da yadda ake linking ɗin Satoshi. So dole za mu sake sako da wani bidiyo ko mu nuna yadda ake participate a wannan giveaway ɗin, domin na samu coin ɗin nan ne ni ma fa a wannan giveaway ɗin na fi samu, domin shi kan Satoshi an fi samun free BTC, free Bitcoin a wannan wurin da kuke gani. So a wannan wurin da kuke renawa, za ku ga cewa ga nan ana cin kusan miliyan 1 ma da wani abu a ciki. So idan zo nan ka HH nan, za ku ga cewa a cikin mutanen da suka yi winning in Satoshi, za ku ga akwai masu 0.002. So yanzu ina ga network ne dan rike shi da ya nuna, saboda network ne. So da za ku ga a nan wurin, za ku ga mutane, kun ga network, try again later. So saboda network ne. To amma a nan wurin za ku ga akwai wanda suke cin wannan Satoshi din. Gashi nan, kun gani, 0.03, akwai wanda suna cin shi, kun gani. So kun gani, akwai wanda suna cin shi. So wannan shine. So wannan dole mun ware time. So in Allah da bidiyo na gaba zan yi bidiyo ne akan yadda za mu yi participating in wannan giveaway din, sannan kuma akan yadda za mu yi participating din hashcard. So hashcard, muna sake hashcard a cikin account namu. So duk wanda bai ya receiving din hashcard, daga yau zai dinga samu su ne a cikin Telegram. Sannan wanda ba su da gift card ma, duk a wancan bidiyo na na farko na nuna yadda ake register, akan yadda za ka yi rijista da Satoshi kuma ka fara receiving din wannan hashcard din, kuma kai ma ka dinga samu wannan Bitcoin da Satoshi ɗin da ake samu. So bidiyon mun Allah na gaba da za mu yi bidiyo akan yadda ake samun wannan hashcard da arcade da kuma giveaway din nasu din nan da suke bayarwa. Sannan kuma za mu yi bayani akan price da Satoshi zai kama. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku danna mana like.